Da an kai abin tsiya duk gari sai a san ka, saboda kowa mutumin arziki ne. Yanzu ne kuma kai abin kirki duk gari sai a san ka. Ba wani ya yi tsintuwa ba aka yi ta buga shi a jarida? Dan ka yi tsintuwa da wani abu da wani abu ne, ka yi tsintuwa ka kai. Amma yanzu yi tsintuwa a kai hero yake mai da mutum. A ta buga shi a jarida ana hira da shi. Me za ka ce? Ce alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko dai ina gode wa Allah. Tsintuwa fa kawai har ya zama hero. Eh, ya zama shehi saboda ya yi tsintuwa ya mayar. Da ku tsintuwa mun yi lokacin da wallahi in ka ɗauko abu ka zo gida da shi sai ka mayar. Ko abu aka baka ka karɓa, iyayenmu sai ka faɗi wanda ya baka. In ka kuskura ka karɓa abu a hannun babba, in ka zo gida sai an gaggaura maka mari. In ko ka ɗauko abu, bayar da shi. In an ganka da aboki, ina ka samo shi? In an ganka ba hula, a rankwashe ka. In an ganka ci abinci da hannun hagu, a buge hannun hagu in ka sa hannun hagu. An ganka ba hula, a tema faɗa. In kai zama ba daidai ba, kai dafe, a buge hannun. In babba ya miƙa maka abu ka sa hannun hagu, ya maki hannun hagu. Kowa baba ne, kowa yana ma tarbiya. To yanzu ma an zo an ce ma banda duka. Muna nan muna aka ce banda faɗa. Yanzu kuma an ce banda zara ido. Nan gaba sai dai an ka dinga haba ɗana ko za ka yi sallah ko nan gaba waƙa ma za mu dinga musu, muna gaya musu falalar sallah. Allah ya sauke. Abubuwa suna ta caccanza, mu mun zo daidai gurin canjin ne. Mun ɗan ga wancan, mun ga wannan, mun faɗo a tsakani. Shi yasa muke iya faɗa abin da muka tarar da kuma abin da muka ga ya canza. Wanda ya rayu a nan gaba ɗaya ba zai gane ɗan wancan da muka ɗan taɓo ba. Wanda ya rayu a can ko ba zai san wannan musifar ba. To mu mun zo daidai kan tsakiyar layin canjin. Daga lokutan mu 1980 ɗin nan zuwa yanzu muka fara ganin canje-canjen. Yasa wanda ya rayu daga wannan lokacin zuwa wannan shekara 40 ɗin da wani abu zai ta faɗar abubuwan da ya sani da da wanda yake ganin canji yanzu.